Martaba, kamar da ka gani, wannan tawaga tana tahe ne domin shi shugaban wannan tawaga, Dr. Abubakar. An buga tambari na kamfen jiya, mun je Kauran Namoda. Yau kuma mun zo garin Bakura domin mu zo ƙaddamar da kamfen ɗinmu na wannan zone. Ba wani wanda mai martaba, kamar da ka sani, dukkan mu nan siyasa ta tsoro ne daga gidan Yarima Bakura. Daga nan ta fara. A matsayinka na uba kuma wa na wannan tafiya tun 1999, tun 1998 da aka fara. Bayan mun je wancan zone, a matsayin na da ni gwamna da shi shugaban wannan tafiya Abdulaziz Yari da kuma shi Yarima, muna wannan zone. Shi ne muka ga cewa mu mutunta zone ɗin Ƙaura, inda shi Mamuda Shinkafi ya fito da sauran waɗanda a wancan zone, muka kai masu can muka kaddamar da kamfen. Bayan an ƙare, shi shugaban wannan tafiya Abdulaziz tun cikin tsari ya ce da ai Ƙaura sai a zo Bakura a yi domin a mutunta ka, a mutunta Yarima Bakura. Na ce mashi na yarda a yi haka nan, kuma haka ya tsara. Kuma haka yau mu ba mun zo kamfen wurin ka ba. Domin kamar da ce kai uba ne ga tafiya kuma babban wa, babban wa mahaifi ne. Don haka mun san yawancin ayyukan ma duk kai za ka yi su. Amma dai mun zo mu baka girman da Allah ya baka matsayin muna ɗiyanka, ƙannenka, mu gaishe ka, sannan sai mu je fagen fama. Bakura ba sai an yi magana. Kamar da nake ta faɗa, na yi ɗan majalisa na Bakura shekara 12 ne wakilci Bakura, wanda kuma ban taɓa faɗuwa garin Bakura ba tun da nake siyasa. Kuma haka ta ƙara nuna Allah taimake ka lokacin da aka yi by-election ko Bakura ka ba da haɗin kai. Ba abin da zai maka Bakura illa ya maka godiya. Allah taimake ka. To haka yau da duk ɗiyanka sun haɗu wuri guda. Wannan farin cikin naka ne, domin da Allah ya nuna maka cewa duka 'ya'yanka yau ga su ana muna wuri ɗaya. A matsayin ku kuna shugabanni, muna bin tafarkin ku da abubuwan da kuke koya mana na mu so juna, mu yi zumunci, mu bar gaba da juna, mu kuma kiyaye harsunan mu domin su ne sababi. Allah taimake ka, duk mun kwanta mun fahimci haka. Shi ya sa mun kai to da wanga tsari na mu haɗu wa junanmu, mu ɗinke kamar yadda kun ka san mu da. Dukkan mu nan da duk tare ake. Sheɗan ya shiga, amma da addu'o'in da kuka yi mana, da fatan alheri da kuka wa jihar Zamfara, da al'ummar Zamfara da ke son zaman lafiya, kuma suna ma wannan gwamnati da mutanen Zamfara fatan alheri. Yau Allah ya yi ikon shi. Yau Zamfara babu gehe. Yau duk muna nan. Allah ya taimake ka, jiya mun ga abun mamaki. Duk wani wanda ya yi gwamna, duk wani wanda ya yi sanata, duk wani wanda ya mataimakin gwamna, duk wani wanda ya yi minista, duk wani wanda ya yi sakataren gwamnati, duk wani wanda ya yi spika, jiya duk ana wuri. Hatta waɗanda ma ba su taɓa yin jam'iyya tare da mu ba, kamar Sani Mai APGA, tun da aka fara hulɗa ga bai taɓa tafiya tare da mu ba. APGA ya kai, amma duk an haɗu an zama guda domin jama'ar Zamfara su amfana kuma ta samu zaman lafiya, ta samu ci gaba. Ba ina tabbatar maka in Allah ya yarda, Allah ya taimake ka, idan an ƙara zaɓen wannan haɗin kan da mun ka farko yanzu, to sai abin da ya ci gaba. Kuma shi zai sa mu samu zaman lafiya dawwamamme da ci gaban jihar Zamfara da arziki ya sauka. Domin duk inda ake fitina, to arziki bai zuwa wajen. Duk inda mutane suka wace, suka bar juna, suka bar zumunci, to arziki bai zuwa wurin. Saboda haka muna tabbatar muku wannan alheri ne da ya farko tun yanzu in Allah ya yarda, in Allah ya maida mu gwamnati da su sanatocin mu su Abdulaziz da za mu zaɓa, za a kawo abubuwa na alheri a wannan jiha waɗanda za su taimaki al'umma. Don haka muna neman addu'a ka a matsayinka na uba, na babban ya. Ka ci gaba da yi mana addu'a na wannan zumuncin da Allah ya ƙara kulla mu. Allah Ya riƙe mu da shi, kuma Allah ya cire shi duk wanda ke biyan mu da sheri ko bai son wannan haɗin. Allah shi nisanta mu daga irin wa'annan mutane. Kuma matsayin mu na uwaye, a sa masallatai da juma'a a ci gaba da wannan addu'a da kuma ta zaman lafiya dawwamamme a wannan jiha. Dan kai kamar da wanda ba mu zuwa kan wuri, za mu je hili mu faɗa ma al'umma abin da ya kawo mu. A matsayin mu na uba mun zo mu gaishe ka, mu kuma yi godiya da addu'o'in da ake mana da samun zaman lafiya. Wannan abu yana ɗaya daga cikin samun zaman lafiya. Haka Allah ya taimake ka, muna godiya. Allah ya saka muku alheri, kuma Allah ya ƙara ba mu da ku domin ku rinka ba mu shawarwari inda mun ka gwabce, inda mun kai kurakurai, domin duk wanda ya rasa wanda zai ba shi shawara to ya shiga. Ku da muke kallo yau, ku ne uwayenmu, ku ne za ku kira mu ku ce don me mun kai kaza, kuma ku kira mu ku shirya. Haka muna godiya da addu'o'in da shawarwarin da kuka bani na ganin cewa na ɗauke Zamfara wuri guda, kuma gashi Allah ya cika wannan buri, kuna da aiko ganin mu idanunku. Allah ya saka muku da alheri. Muna godiya da masarauta da sauran 'yan majalisa da suke ba mu haɗin kai na shirye-shiryen gwamnati da duk abin da muka ɗauko suna tare da mu. Kuma kamar da na faɗi Ƙauran Namoda, to nan Bakura ma ya haka nan, domin kusan ce duk sarakunan Bakura duk 'yan siyasa ne, kuma yan APC.
Ta yau rana ce ta farin ciki gare ni kaina. Don lokacin da wannan tawaga ta shigo, na duba na ga duk wanda ya taɓa zama wani wani a jihar Zamfara yana cikin wannan tawaga. Dole ne in ɗaga hannu na in godiya ga Allah. Abubuwan da suke ta faruwa can baya, na fi kowa baƙin ciki da su. Saboda na san yadda tafiyar nan ta fara, kuma na ga gata gaban idanuna tana rushewa. Alhamdulillahi, Allah cikin iko ne ya dawo da mu wuri guda. Muna godiya ga Allah ga wannan, kuma muna fata Allah Subhanahu wa Ta'ala ya dawwamar da wannan haɗin kan da muka samu. Muna roƙon Allah ya kori shaiɗan daga tsakaninmu. Kiran da zan yi shine dukkan dole kowa ya haƙuri. Dole a manta da abubuwan da suka faru. A dubi gaba, a tuna Allah ke komi, kuma Allah da ya ba da dama a sake wannan haɗuwar. To bai kamata mu ɗauki zuci ba. A bari wani abu ya sake. Allah ya taimaka. Mai daraja gwamna, ka faɗi dama nan gidan ko kafin ma ka zama ɗan majalisa, Bakura ta kace. Kuma in Allah ya so, mu ba wani dogon alkawari za mu yi ba, za a ga dai sakamako. Allah ya taimaka. Abinda muke roƙo, yadda aka fara wannan tafiya lafiya, Allah ya sauƙaƙe muku ita, ya sa a yi ta a ƙare lafiya cikin kwanciyar hankali, a kuma samu nasara ƙarshen tafiya. Allah ya taimaka. Muna ƙara godiya kuma wannan haɗin kan da kuka yi, kamar yadda na ce, ni na fi kowa farin ciki a kai. Allah ya taimaka. Gode, Allah ya saka da alheri. Da kuka zo nan lafiya, Allah ya sai ku lafiya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.